Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'da. ‘Yan uwa masoya Annabi Muhammadu,
Sallallahu alaihi wasallam.
annabin rahama, annabin aminci, annabin haske, annabin daraja, annabin ni'ima, wanda Allah ya tara ma komai nasa, alaihi salatu wassalam.
Gaske. Na'am.
Dan uwa, kamar inda na sha faɗa, wannan karatu Albidaya wan Nihaya na tarihi na annabin rahama guda 500, wato awa 500.
Na'am. Gaske.
Ina yawan faɗa, ba ana faɗa ba ne dan an yi, a'a, dan godiya ga Allah.
Na'am. Gaske.
Wa amma bi ni'mati rabbika hadith.
Hadisi.
Ba laifi ya Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka zantar da ni'imar da Ubangijinka ya yi maka, babu kai ya ƙirƙire ka, ya ce a taskarsa ta la ilaha illallah, bai irin ka ba, ba zai irin ka ba, bai kamar ka ba, ba zai kamar ka ba, ba daidai da kai, kai kaɗai mai ƙwallon ƙwal mai kujera guda ɗaya a fadar la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Wanda Allah ya ɗauke ka ike tafiya da kai akan komai nasa.
Gaske.
Kai kaɗai Allah yake kallo ya komai.
Gaske.
Kai kaɗai Allah yake kallo ibar komai.
Gaske.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ka ji matsayin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na sha faɗa.
Na'am.
Allah bai mana ni'ima ba, bai mana albarka ba, bai mana daraja ba, sai da ya ba mu mai ni'ima ɗan masu ni'ima, mai daraja ɗan mai daraja, mai albarka ɗan masu albarka, maɗaukaki ɗan maɗaukaka.
Na'am. Na'am. Gaske. Manzon Dan Muhammadu. Sallallahu Na'am.
Duk duniya inda ka je, duk daga inda kake in ka je maka gidansu manzo Allah za ka sauka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan kawai ya ishe mu alfahari.
Gaske. Alhamdulillah.
An gane?
Na'am.
To ko don wannan ma gode wa Allah.
Na'am. Gaske.
Wa amma bi ni'imatu rabbika fadis da Allah ya faɗa, ai dole ta aiki.
Dole.
To dan mu gode wa Allah, in annabawa da mala'iku an taru kaf da aljanu an rubuta darajojin annabi, wallahi kamar cikin cokali aka ɗiba, darajarsa agun Allah tana nan har a kadarhi wa miqdaril azim, ba wanda sai je ƙarshen ta. To waye shi? Darajar jingim tana nan agun Allah.
Gaskiya ne.
Allah ya samu dace.
Amin.
To ƴan uwa, mun yi Isra'i, mun yi Mi'raji a taƙaice.
Na'am.
Yanzu an dawo Makka.
Na'am.
Mun ji kuma inda aka ɗauko Baitul Maqdisi a fiffiken Jibrili ishin fiɗa annabi ya siffata.
Na'am. Gaske.
Masu imani suka ƙara imani.
Na'am.
Sababbin masu imani suka shiga imani.
Na'am.
Suka shiga addinin musulunci. Kuma dama haka ake so.
Gaske.
Idan aya ta zo ka yi ƙoƙari ka tafe ta.
Na'am.
To, ‘yan uwa, kamar inda na faɗa, Annabi alaihi salatu wasalam Allah ya ba shi mu'ujizar da bai bai kowane annabi ba.
Na'am. Gaske.
Wata rana Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam, Utubatu ɗan Rabi'atu da Umayyatu ɗan Halfin da Walid Ibn Mughira da Aba Jahal ibn Sham, kullum sa suke cewa Anas, ko kuma in ce wato Zaidu bin Harisata, sai ya rinka cewa da su Aba Jahal, wallahi wannan annabin ba su an kowa ba ne, duk abin da ka zo ma da shi sai ya baka amsa.
Sallallahu alaihi Na'am. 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 Gaske. Gaske.
Ran nan kullum Aba Jahal sai su je gangaren maka inda annabi zai yake, wasu suna so su tare su tambaye shi.
Na'am.
Yau da gobe karam nan sai suka zo suka tadda manzon Allah akan dutse ya zauna haka.
Na'am. Na'am.
Ya zauna bayansa ina kallon yamma, fuskarsa tana kallon gabas. Sai ga su su huɗu sun to.
Na'am.
To tsaya ka ji, ka san annabin annabi ne, kuma annabin annabawa, manzan manzanni, Rasulullahi.
Gaske. Sallallahu alaihi
Duk wata mu'ujiza ta annabi an bai annabi, shi kuma tasa ba annabin da aka bai irinta.
Babu.
Duk wani annabi da aka bai mu'ujiza ba a ɗauki mu'ujizar manzan Allah an bashi irinta ba.
Gaske.
An gane?
Na'am.
Sai ga Abajal, yawwa, kakka waiwaya, ice wai da annabi, kaji sha sha sha. Annabi ce to wani abu aka ice eh, akwai Utubat ɗan Rabi'a da Walid ibn Mughira da Umayyatu ɗan Halfin suna bayan annabi.
Na'am. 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 Sallallahu
Abajar sai karyo gabansa, sai ce kakka waiwaya. Sai ce wani abu aka ice eh, an ce kana gani ta baya kamar ta gaba. Ice eh, gaskiya ne, Allah ban wannan tsarin.
Gaske.
Sai ce to me a bayan ka? Sai ce a'a, akwai da yawa, akwai mala'iku ce ne ɗaya, akwai aljanu fitinannu, akwai aljanun jinnin nasibina, Duk na gan sai Abajal ce a'a, ni ba mala'iku na tambaye ka ba, ba kuma aljanu ba.
Na'am. Ɗaya. Biyu. Uku. Annabi ba.
Me a bayan ka bayan su? Ice akwai mutane, akwai duwatsu, akwai bishiyoyi, akwai ƙwarika a cikin rami.
Rasulullahi.
To kaji yanda shi yake gaya wa Aba Jahal.
Na'am.
Sai ce to naji, duk ba wannan nake tambayar ka ba. Mutanen nan da ka faɗa guda nawa ne?
Na'am.
Yace akwai mutane ɗai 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 guda uku a bayana.
Na'am.
Dawa dawa za ka gaya su? Ce zan gaya ma, akwai Utubatu ɗan Rabi'a, akwai Umayyatu ɗan Halfin, akwai Walid Ibn Mughira.
Ɗaya, biyu, uku.
Sai ya ce gaskiya ne, haka ne. Suna bayan dutse. Abajal ce kasi magana, suka laɓe.
Na'am.
To na ji ka canka, me a hannunsu? Sai ce gashi nan kaji ne guda uku. Sai Abajal ce da annabi, a hannun wa suke?
Na'am.
Ce suna hannun Umayyatu ɗan Halfin.
Gaske.
Koraye ne ko jajaye ne ko baƙaƙe ko farare? Annabi ce a'a, guda uku ne kawai, guda biyu baƙaƙe, guda ɗaya fari.
Rasulullahi. Na'am.
Mata ne ko zakaru ne? Sai ce a'a, ai na ce ma biyu mata ne baƙaƙe, guda ɗaya farin shine namiji.
Na'am. Gaske.
Sai ce to namijin ya shekara ko bai shekara ba? Ka ji wannan tambayar. Yasa Allah, in Allah ya baka da rahama, ba za ka samu rabo ba, za ka same ta ba.
Gaske.
Sai annabi ce saura wata ɗaya wannan zakara ya shekara.
La ilaha.
Kana jin maganan nan?
Na'am.
Da ya buɗe baki yau full zabi ba yankewa.
Na'am.
Sai ce da manzon Allah, to Allahnka zai iya ƙara ma wata ɗaya shekara? Yace gaskiya ne, zai iya. Sai ce to a ƙara mas. Sai Aba Jahal sai ce da annabi tsaya ka kawai waya. Sai zo kalli irin makan nan tasa ta nan, sai ga babu ita.
Mm. Na'am.
Sai ce da manzon Allah to a ƙara ma wata ɗaya. Sai ce an ƙara mas.
Na'am.
Makaba ta fito ba? Annabi ce ta fito a kalle, sai ga ta zago zago a kafar zakaran.
Gaske. Na'am.
Sai ce ku kewayo. In ji Abajal, Utubatu, Umayyatu, Walidu, ku zo. Suna zuwa, sai annabi ce kai, ai wannan kazan ma kwai za ta yi, gashi ne yana so ya faɗo, kun hana ta.
Ya Rasulullahi.
A'a, sai Abajal karɓi kajin guda biyu baƙaƙe.
Na'am.
Ice wannan ce mai kwan ko wannan? Sai annabi ce wannan ce.
Na'am.
Ajiye ta za ta yi kwan. Yana ajiye ta zubul, sai ga kwan ƙato.
La ilaha illallah.
Da Allah da imani ba za a imani ba.
Gaske haka.
To Allah ya kaddaro sai sun cuta.
Gaske.
Ka san Allah ya kaddaro wanda sai ka cuta, to ba za ka taɓa ganin wannan darajar ba.
Gaske.
An gane ai.
Na'am.
Sai annabi ya ɗauki kwan, sai ya ce ai zakara ne ma wannan kwan, inda kuna son ma da an kyankyashe shi.
Na'am. Ya
Sai Abajali ce ai ba a kwai yanzu a kyankyashe yanzu. Yace ai za a kyankyashe wa annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi.
Idan ya faɗa ai sai an yi.
Dole.
Sai ya ce to a kyankyashe kwan. Annabi karɓi kwan, sai ya tara shi, sai ya ɗora kwan a kai.
Na'am.
Sai ce Abajal, zakaran kake so ya kyankyashe ko kazar ko ƙawar kazar da te kwan?
La ilaha illallah.
Zakara ba a kyankyasa ce zai wa Habibullahi Rasulillahi.
Sallallahu alaihi Sallallahu
In ya sa yi sai yayi, sai yayi.
Gaske.
Sai ce to zakaran yayi. Sai an Abu Jahl ce sake, ce in na sake gudu zai ce ba zai gudu ba, a gaba na yake.
Ya Rasulullahi.
Da isa kiza kiran annabi ce ya hada duk, ya ce labbaika ya Rasulallah.
Sallallahu alaihi.
Ya kai wannan diku zakara, me ya ce? Sai ya ce amsa kira gare ka ya tabbata gare ka ya ma'aikin Allah. Sai ya ce zo ina kiranka.
Na'am.
Zakaran ya taso a sama idar gaban annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya shafa tozan wannan cera ake ce mata ko tozan nan na kan zakaran, ya jawo wannan ɗin wannan layun nasa na nan leɓen zakaran.
Na'am.
Sai ce da shi zaka kyankyashe min wannan kwan.
Ya Rasulullahi.
Kuma a yanzu.
Na'am.
Da ya kama zakaran kawai sai ya ɗora shi kwankwan.
Na'am.
Kaga zakara ba kyankyasa.
Gaske.
Kawai sai ya gyara kwanciyarsa.
Ya Rasulullahi.
Annabi ya kalle shi ice in dai Allah ne ya aiko ni, ma'aikinsa ne, ni bawansa ne, to ka kyankyashe mu wannan kwan a yanzu.
Na'am. Ya Rasulullahi.
Ice kuma da Abajal kwan ma da za a kyankyashe dan ciki zakara ne.
La ilaha.
Da zakaran ya goga jikinsa ɗaya, biyu, uku, sai ya miƙe tsaye kaɗa fuka-fukansa.
Na'am.
Yana tashi sai ga ɗan tsako ƙule ne, sai ga kwansan ya gu ɗaya. La ilaha illallah. Ka ji matsayin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zakaran sai gu ɗaya, sai ga ɗan tsakon. Annabi ce haunan yana hawa.
Na'am.
Sai ce mana ana waye ne? Sai ce anta rasulillahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi isa to kullum abin da ake cewa da bayin Allah, shi annabi wani abu ne, kyauta ce da Allah ibamu.
Na'am. Gaske.
Mu al'ummarsa mu gode wa Allah.
Na'am.
Allah ya kaddaro mu ne al'ummarsa, shine annabinmu. Ka kamata mu ta godiya ga Allah. Ba annabin da Allah yi magata irin Annabi Muhammad. Duk annaban Allah kaf in ka tattara su, annabi duk ya fi su.
Sallallahu alaihi
In ka tattara mala'iku gaba ɗaya kaf, na sama da na ƙasa har na fada Allah, ka tare su gude, manzon Allah ya fi su.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ka tattaro tun daga sama ta ɗaya har al'arshin Allah, ka tare su ɗaya, aka ajiye ga annabi ga su, annabi ya fi wa'annan.
Gaske. Sallallahu
Dan shi Allah annabi kawai yake kallo.
Gaskiya ne.
Shi kadai ya ɗauke shi ya haɗa shi da kansa.
Na'am.
To wannan kawai ta isa musulmi ya tsaya nutsu.
Na'am.
Annabi yau fati, wace ibada za a yi bashi?
Babu.
Ko akwai ta?
Ina.
Ko sallah ka zo gaban Allah ka cire manzon Allah, Allah bai karɓi sallah ba. Sai ka saka shi a farko da tsakiya da ƙarshe.
Dole.
To ka zo ya kama sai ka faɗa.
Na'am.
Idan ka zo kiran sallah sai ka faɗa.
Na'am.
In ka zo tayya, ashhadu an la ilaha illallah wa da la sharika la, to me gaban?
Na'am. Ashhadu anna Muhammadan Sallallahu alaihi wasallam.
To sai ka faɗe shi. Ka ce kuma assalamu alaika ayyuhan nabi'u, sai ka faɗe shi a ciki.
Gaske.
To wannan annabin za a samu ka masa?
Ina.
To duk abin da Allah zai annabi ya sa, in ka ɗauki iyanan kawai yayo fati yana rauda Madina, amma Allah ya ce da kai za a tafiyas.
Gaskiya ne.
Yanda ni Allah ba zan sakan ba a duniya sai an faɗe ni a sama da ƙasa, kai ma ba wani sakan da za a yi sai an faɗe ka a sama da ƙasa.
Na'am.
Ka san dalili? Allah ce zan ma salati, in wani bawa na ya salatin ma ni zai ce na yi kuma in maka. To wani sakan ne ba annabi salati?
Babu.
In ba a yi a duniya nan, a sama a ne masa.
Gaske.
Kaga magana ta ƙare. To kaga mai hankali da nutsuwa shi zai riƙe wannan. To wannan ɗan tsako gashi akan bayan hannun annabi yana ya Rasulallah, ya Rasulallah, ya Rasulallah.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
Ɗan tsako.
Na'am.
Sai ya ce da Abajal, to ga ɗan tsakon ka. Ya ce a ni ba na ba ne, ni ban taɓa gani an yi kwai a lokaci an ƙyanƙyashe a lokacin ba, ko an yi magana a lokacin. Ice ai Annabi Muhammad, ai dama ya ce muku in dai Allah ne ya aiko ni bawansa ne za a yi, kuma gashi an muku.
Gaske.
Mutane yan kallo da suka zo aka yi ta mamaki.
Na'am.
Ka san abin da ya faru?
Na'am.
Wannan zakaran ya kaɗa fuffike, ya kaɗa fuffike, wa'annan kajin mata guda biyu, ɗaya nan ɗaya nan, ga annaba tsakiya. Sai ce ku ga wa'annan mutane masu hankali, hankalinsu amma ba jikinsu, me za ku ce?
Na'am.
Zakaran ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Sai wa'annan suka ce wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Annabi Muhammad.
Zakara ya faɗa, matan kaji suka amsa.
Na'am.
Abajal sai ware, Utubatu iware, Walidu iware, Umar dai iware.
Na'am.
Sai koma buɗe mutanen da suka zo kallo kuma suka rinka wannan ba tsafi ba ne, wannan ba sihiri ba ne, wannan mu'ujiza ce ta wannan annabi.
Na'am.
Sai aka fara cewa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu annaka rasulullahi.
Sallallahu
Kan ka ce me sai maka ta fara ɗaukar ɗumi, ga zakaru can suna magana da Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka zo aka cika, kowa kallo ike yi.
Na'am.
To yanzu yan uwa, wanda Allah ya bashi wannan, da Allah dan annabi, mu annabinmu ne. Mun ji annaban baya sun yi mu'ujiza kala kala, ba alfahari ba.
Na'am. Na'am.
Duk annabin da yake Qur'ani na san shi.
Na'am.
Na san babansa, na san babansa, na san shekarunsa, na san ƴaƴansa, na san matansa ko matarsa, na san aiko shi da aka yi, na san irin mutanensa, na san kafirin da suka fafata da shi, na sani an hallakar da al'ummarsa ko ta tsira, na san wafatinsa, na san inda aka binne.
Ƙara lafiya. Gaske. Gaske. Na'am. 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 Ƙara lafiya.
Duk mun karanta su ɗaya bayan ɗaya, one by one daga cikinsu.
Ƙara lafiya. Na'am.
To wallahi ban taɓa cin karo da wani annabi, wani mursali manzo mai girman daraja, mai girman albarka, mai girman ni'ima, mai girman rahama wanda Allah yake da shi ba kamar Annabi Muhammad.
Na'am. Sallallahu alaihi
Duk ba ka masa a cikin su. Wani zai ce ma kaza, Allah ce a shi ko annabi in yi hakan ya faɗa sai Allah ce a yi shiru.
Na'am.
Mun biya maka.
Na'am.
Shi yasa Allah ya ce na sa bina da banka, abina abika, abika abini. A Qur'ani haka ne.
Ya Rasulullahi.
Wadi'ullaha wadi'ur rasula. Allah ya ce abina abika.
Gaske.
Wata ayan ma ta ce Allah ya ce abina abika.
Gaske.
Abika ma ni a ƙyale ni, ni aka bi.
Annabi Muhammad.
To yaya? Wata aya ce wa man yudi'ir rasula faqad ba Allah.
Na'am.
Allah ya ce ayin kun wannan annan ma ba shi ka ba, ni Allah ne kuka bi.
Gaske.
Yaya? Ba an gama ba?
Gaske.
Wata ayan ma Allah ya ce duk wanda bai bi annabin nan ba kafiri ne.
Qul adiqullaha war rasula fa in tawallaw fa inna Allaha la yuhibbul kafirin.
La ilaha illallah. Na'am. Gaske.
Wanda ya faɗi wannan alqur'ani ne, waye alqur'ani? Allahu.
Gaskiya ne.
Ka ji ba?
Mm.
To ya kai ka karanta qur'ani, na karanta qur'ani.
Mm.
Kai ba na gidanku ba ne, ni ba na gidanmu ba ne.
Ƙara lafiya.
Mala sauka to na gan shi ka gan shi.
Gaskiya ne.
In ka toshe can ni sai in buɗe nan.
Na'am.
Haka ne ko ba haka ba ne? To ka ji yanda fa Allah ya ce qul ka faɗa ya rasulullah.
Sallallahu alaihi
Adi'ullaha war rasula abika abini.
Annabi
Sai ce fa in tawallau, in kuka ba da baya ga barin bin annabin nan, fa inna Allah la yuhibbul kafirina. Allah ya ce ni fa bana son ma kafiri.
Ko gaske.
Ya zan ce ku bi ni ku bi shi, sai ku bi ni shi ku ki shi.
Ya Rasulullah.
Kuma ga ayatul Qur'ani haka take tafiya. Kai ba kai sai kankare ta ba, ko za ta kankaru?
Ina.
Ba za ta kankaru ba. Shi sa tila dole in na faɗi magana wani gun sai in maimaita shi.
Gaske.
Dan wanda suke ganin ai ba sai an yi kaza da annabi. Ya Allah zai ce da shi zan yi tafiya, kai ka zo kai bakin mutum ka zo ka ce kai ba za ka yi kaza da shi ba.
Na'am.
Qur'ani ƙarara ya faɗa ya ce sai ka fi son annabi Muhammadu fiye da uwar da ta tsuguna ta haife ka, fiye da babanka, fiye da matarka, fiye da ɗanka, fiye da dukiyarka, fiye da gidajenka, fiye da kamfaninka, fiye da kuɗin da kake takama da shi.
Na'am. Sallallahu alaihi Gaske. Na'am. Dole. Dole. Gaske. La ilaha illallah.
Abu takwas Qur'ani ya lissafa ma.
Na'am.
Yace in ka ji kuɗinka sun fi annabi, gidanka ya fi annabi, babanka da babanka sun fi annabi, kai fasiki ne, haka Qur'ani ya ce.
La ilaha illallah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu Qur'ani ya faɗi wannan. Kirga mun.
Na'am.
Yace qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtarabtumuha wa tijaratun takashawna kasadaha wa masakin taradawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta yati Allah bil amri wallahu la yahdil qaumal fasiqin.
Da biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. La ilaha illallah. Gaske. Ga karatu ga hujja.
Haka Qur'ani ya faɗa. To Allah ne ya gaya ma Qur'anin nan ɗaya ne a gidanka, ɗaya ne a gidanmu.
La ilaha illallah.
Allah ya tattara ya ce kai gaya musu ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda ya ji a ranka baka yi mabba to shi fasiki ne.
La ilaha illallah.
Kenan dole mu tsaya mu gaya mutane gaskiya.
Gaske.
In baka gaya mutane gaskiya ai sai Allah ya tambaye ka.
Na'am.
An ce man katama ilman aljamahu Allahu bi lijamina nar, haka qali iyal mai ashfa ya faɗa cikin ashfa'i.
Na'am.
Yace duk wanne ya ɓoye ilimi sai an man linzami daga linzamin wuta aka wuta jahannama.
La ilaha illallah.
To ka sani ka ɓoye?
Ina.
Musamman ma akan annabi.
La ilaha illallah.
Eh, kaga hujja akan annabi.
Ƙara lafiya.
Ai hujja akan ta fi daɗi ma.
Gaske.
An gane?
Karatu ga
To waɗanda suke cewa annabi daidai yake da su, ai ba su da hankali.
Gaske.
Ko ma jahilci ne.
Gaske.
Ai ba ma annabi ba, ka gane? Yanzu ka haɗa kanka da gwamnan ku.
Na.
Amma kai ka san ba ɗaya ba ne.
Gaskiya ne.
Kai da ka gan shi ya to ka san wancan ya fi ka.
Gaske.
Ba ma sa'an ka ba ne.
Gaskiya ne.
To bare jagoran duniya, jagoran lahira, shugaba a sama, shugaba a ƙasa.
Annabi Manzon Allah.
Malam, ƙwaƙwalwarka ya take wani iri ne in ka ce daidai yake da kai?
Ya Rasulullah.
Yanzu dai a ce annabi zai zo Najeriya.
La ilaha Gaske.
Ka san mutuwa za yi?
Gaske.
Duk duniya ce za ta taru.
Dole.
A ce gashi nan zai zo isauka a Najeriya a Kano, na rantse da Allah sai an mutu.
La ilaha illallah.
Ba za a mutu ba?
Dole.
Kai ba?
Na ƙara lafiya.
To kana lungu kana surutu, Allah kai kana lungu ka je ka nemi abincinka kawai, amma ba sai ka taɓa gidan annabi ba.
Ƙara lafiya. Na ƙara maka annabi. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yanzu annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
lokacin da za a yi sulhun Hudaybiya, an gane?
Na'am. Na'am.
Sulhu na Hudaybiya da za a yi.
Na'am.
Annabi ne a izo zai umara, sai aka ce ba zai umara ba.
Na'am.
Sai aka ce amma a rubuto sulhu, za mu zo wajen ɗan gunzan ya fito.
Na'am.
Aka ce sulhu za aka ce eh. Wa za a aika? Aka ce a aiki Abubakar.
Na'am.
Sai aka ce aka a tura Abubakar.
Na'am.
Akwai matsala.
Na'am.
Aka ce Umar ba, annabi ce a'a, ka a tura Umar.
Na'am.
Dan sai dai a ji can ana yaƙi da shi.
Gaske.
Shi kaɗai ko mutanen Makka sun miliyan 1.
Gaske. La ilaha illallah.
Wallahi ma aka tura shi in sun faɗi magana fa sai ya yaƙe su ko zai mutu.
Dole. Gaske.
A tura Aliyu ce a'a, ai ƙwara ma Abu Umar akan Ali.
Ya Rasulullah. Ya Rasulullah.
Ai shi Ali idan ya je ma zai iya yin wani abun.
Na'am.
Usman ya ce yauwa. Usman zai iya.
Na'am.
Yana da juriyar haƙuri.
Gaske.
Sai annabi ce a tura Usman. Ana zuwa sai aka ce wannan ya turo eh, sai aka haɗa shi da yara irin tsagerin nan marasa kunya.
Na'am.
Kawai suka kama Usman sai aka sa shi a ɗaki a kulle.
Na'am.
Sai irin munafukan nan suka ɗauko magana ai an kashe Usman.
Na'am.
Ka san ko ai za a yi ta.
Za a yi ta.
Usman ya ce, annabi ya ce Usman a kashe eh.
Gaske.
Wannan na tura akan a rubuto sulhu aka ce eh.
Mm.
Sai ce ban fito da niyyar yaƙi ba amma za a yi yaƙi a wajen.
Mm.
Annabi ce kowa izo ya mubaya'a.
Mm.
Mubaya'a za a annabi, ka san mubaya'a? Ka ɗauki ranka ka ce annabi na ba da shi ba za mu dawo ba, in ko mun dawo wannan wani abu ne daban.
Gaske. Na'am.
Shine ka ɗauki ranka ka siyarwa da Allah, ka siyarwa da manzan Allah.
Mm. Sallallahu alaihi.
Ka san ko yaya?
Mm.
Kowane sahabi ya zo, dama annabi ya cire kayansa na wannan na yaƙi.
Na'am. Na'am.
To sai annabi ce to ai abin da za a yi.
Mm.
A wata ruwaya aka ce ai annabi bai cire kayan yaƙin ba, suna jikinsa.
Mm. Na'am.
Sai kuma aka kai musu labari can aka ce ga annabi nan zai zo ya yaƙe ku.
Mm.
Wani ce wallahi in shi kaɗai zo sai ya ci ku da yaƙi.
Gaske.
Yana tafiya kamar tafiyar ruwa ya ɓallo wanda ba zai taru ba.
La ilaha Sallallahu alaihi
Haka annabi yake. Ke bare to da wa'annan sabon nasa wannan in sun kai hari ba a samu ba dutse suke tsargawa.
Mm. La ilaha illallah.
Ba sa ji ba sa gani in suna gabansa sai an dasa la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah sallallahu
To kawai da suka ji wannan sai aka kwance Usmanu.
Na'am.
Aka ɗoro shi a doki sai ga Sayyidina Usman ya zo.
Na'am.
Sai annabi ce da sahabbai to da mun so za mu yi yaƙi.
Mm.
Amma tun da haka ne mu sauke kayan yaƙin mu.
Na'am.
To a wata ruwaya a nan annabi sai ya ce ai mu mubaya'a.
Mm. Gaske.
Wallahi hannu 1400 ne suka ɗori kan hannun annabi haka.
La ilaha
Amma Abubakar ya ce wallahi da hannun ya hako ko haka bai ba.
Annabi Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu wannan ka ce irin hannunka ne.
Ina ya
Hannu 1400 akan kuma fa sahabbai ne fa kafta kafta.
Annabi Muhammad. Na'am.
Kowa ya zo ya haka ya Rasulullah ga yanayin baya.
Mm.
Wannan ya ɗora sai da mubaya ta cika annabi ya ga hannu 1100 sai ce to ga hannun Usmanu sai ɗora hannunsa.
Ya Rasulullahi. Na'am.
Ga hannun annabi a ƙasa ga shi a sama.
Na'am. Na'am.
Nan an cika nan kuma ya ce Usman yana can shi ma mubaya'an nan a yi da shi sai ya ɗora hannun Usman.
Na'am. La ilaha illallah.
Sai ga Jibril ya zo.
Mm.
Allah ce innal ladhina yubayi'unaka wa'annan da suka ma mubaya'a inna ma yubayi'una Allah.
Mm. Na'am.
Ai ba da kai suka yi mubaya'a ba.
La ilaha Na'am.
Da Allah suka yi.
La ilaha Mm.
Yadullahi fawqa aydihim. Allah ce ka sanu ɗaya ƙasa ɗaya sama Allah ce to ga hannunsa akan naka.
La ilaha illallah.
To wanda Allah ya gaya masa wannan.
Mm.
Dan wai in nuna muku fashi da annabin suke tafiya aka Allah.
Gaske.
Hannun annabi ne fa Allah ce ga na akan naka.
La ilaha illallah.
Mubaya'a ta ko ba ta yi ba. To duk wanda ya ɗora hannu akan wannan hannun bai fita daga musulunci ba.
Na'am. La ilaha Na'am.
Kuma sai da ya samu rahama ta Allah. Allah ya ɗora hannunsa ya ɗora akan hannun annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yadullahi ce hannun Allah fawqa aydihim akan hannunsu gaba ɗaya amma akan hannu aka ɗora annabi Muhammad.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To da Allah irin wannan karatu da Allah yake turo Jibrilu izo ya gaya annabi, annabi farin ciki.
Mm. Na'am.
Yaya?
La ilaha illallah.
Gashi a zahiri da annabi aka yi, a baɗini da Allah aka yi.
Gaske.
Zahirinta ayar Allah ne, a baɗininta Allah ne.
Gaske. Gaske.
To kaga ba da za ka yi, kai dai baka isa ka kankare ayar ka ce ba ka take ba.
Allah ƙara lafiya. Gaske.
Littafin yana hannunka yana hannunmu.
Na'am.
Tafsirin yana hannunka yana hannunmu.
Na'am.
Ka fassara can mu fassara nan.
Gaske.
To ba karatu ba ne?
Gaske.
Magana guda ɗaya ce ai.
La ilaha illallah.
To dan Allah dan annabi wanda Allah ya masa wannan ba za ka rungume shi ba, ba za ka riƙe shi ba.
Na'am. Mm. Dole.
Allah ina yi da shi kai ka ce ba ka yi da shi.
Na'am.
Kai waye kai?
Na'am. Ɗaya mutum.
To shi isa kullum muke cewa da ƴan uwa musulmi ku kiyaye kima ta annabi.
Mm. Sallallahu alaihi
Wani na ji shi wai idan an yi sallah za a yi sallah aka ce Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah.
Na'am. Na'am. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Wai a sallah wannan ya kama aka zo nan wai ba a ce sallallahu alaihi wasallama ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji daƙiƙanci.
Gaske.
To fa suna ɗaya ne la ilaha illallah muhammadur rasulullah. A shika-shikan musulunci haka Allah ya tsara.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaske.
Kuma na taɓa gaya muku da Allah ya fitar da shika-shikan musulunci ita rayukan annabawa da na manzanni da na mala'iku da na aljanu da na mutane da katakaf.
Na'am. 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 Mm. Eh.
Allah ya ce ku shaida ni Allah ne imani da mai wannan suna.
Mm. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Waye annabi Muhammadu? Ice na rantse da zati na kowa sai imani da shi.
Gaske.
Kuma duk wanda bai faɗi sunan wannan annabin ba, ni Allah sai na ƙona shi a wutar jahannama.
La ilaha.
Haka har yanzu sunan annabi yake.
Annabi Muhammad.
Dole kai masa salati.
Gaske.
Salatin nan ko ka ƙi ko ka so sai kai wa annabi.
Dole.
In ba kai ba ka zama kafiri, dan umarni ne Allah ya bayar.
Na'am.
Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
Gaske.
Haka Qur'ani ya ce.
Na'am.
To duk wanda kaga bai wannan salatin ba, to bai da imani.
Na'am. Gaske.
In ko bai da imani, na taɓa gaya muku ba a shiga aljanna da musulunci. A bakina za ka ji wannan.
La ilaha Ƙara lafiya.
Ba da musulunci ake shiga aljanna ba.
Na'am.
Ana shiga aljanna da imani ne da rahama Allah, kuma rahama Allah shine Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga mu abin da makaranta ke.
Na'am.
Musulmi dan musuluncin ka za ka shiga aljanna, wallahi ba ka shiga ba.
Gaske.
To za ga musulmi yana ta'adi. Me baye?
Ƙara lafiya.
A to me baye?
Babu. Babu.
Zai zina, zai sha giya, zai luwaɗi, zai sata, zai kashe mutum, zai soki mutum da wuƙa, ba zai saba iyaye, zai saba makota, zai daki matarsa.
Gaske. Da matsala. La ilaha illallah. Na'am. La ilaha illallah.
To, me ma ba zai ba? To musulunci kenan.
Na'am.
Kaga ko ai yaya inda wannan ta'adin ne yaya?
Na'am.
Sai Allah ya kalli darajar imani da kuma rahama Allah gaba ɗaya ɗin gurgum Annabi Muhammad.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Na taɓa gaya muku
Na'am.
Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a Ƙur'ani, ya ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Wai faɗo wannan Ƙur'ani.
Na'am.
Ka san duk abin da za mu gaya ma, za mu gaya ma Ƙur'ani, saboda shi ba rigima cikin sa.
Gaske.
Ina faɗa ayan nan tana gunka kai mala.
Gaske. Ga Hujja.
Ka santa. To ai ka santa. In hadisi ne sai kai ta tunanin ma ina na ɗauko shi.
Na'am.
To amma na ce ma Ƙur'ani, to na gama da kai.
Ta ƙare.
Shi yasa muna taruwa muna maulidin annabi.
Sallallahu alaihi
Muna jin daɗi, muna murna, muna shauƙi.
La ilaha illallah.
Duk masu maulidi ba sa shiya dan babansu ko dan babarsu ko dan kakanninsu ko dan matansu ko dan 'ya'yansu ko dan kansu, a'a, dan annabi.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi
Mutum ya kashe kuɗinsa ya ɗaure ɗaure i komai, ya ce dan annabi, sai ka zo ka ce ma ɗan wuta ne shi da masu yi. Haka ne ai.
Ne mutum.
Kullu bid'atin suke ta dalalatun wa kullu dalalatin finnari. Ai mun karanta hadisin, amma ba akan wannan yake magana ba. To kaga yanzu kaga baka yi wa mutane adalci ba.
Gaskiya ne.
Al'umma annabi ba ta taruwa akan bata.
Na'am.
Haka annabi ya faɗa a hadisin Buhari da Muslim.
Na'am.
Al'umma annabi ba ta taruwa akan bata.
Na'am.
Yanzu mu nan da muka taru nan ba za mu bata ba.
Gaske.
In wannan bai gaskiya ba wancan zai.
Na'am.
In wannan bai gaskiya ba wannan zai yi.
Na'am.
Sai Allah ya kalli ɗaya a cikin mu nan duk sai ya mana gafara.
Na'am.
Sai ka zo ka tattara ka ce duk yan wuta ne. Kai wutar ba taka ba, baka san sadda Allah ya busa ta ba. Kuma na faɗa na sake faɗa, duk Qur'ani tun daga alif lam mim zuwa minal jinnati wan nas, ba inda Allah ya ce musulmi ko mumini dan wuta ne, babu.
Na'am. Ƙara lafiya.
To ai ni kaga ba hadda cewa ne ba, amma na yi tafsiri na gani tun daga can zuwa ƙarshe na tafsara.
Na'am. Na'am.
Ban ga wata aya ta Qur'ani da ta ce musulmi ko mumini zai cuta ba.
Na'am.
Amma na yanzu munafiki wannan zuciyarsa ta ƙi karɓa annabi Muhammadu zai shiga fi darkil asfal minan nar.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
A wutan ma Allah ya ce ta ƙasa za mu saka shi.
Na'am.
In an ce munafiki kaka ɗauka wannan zai koma kan dakali da mutum.
Na'am.
Wannan shashasha ne. Da ka je dakali kana ɗan uwanka musulmi, wannan shashasha ake ce masa.
Na'am.
Bai san bayi da aikin yi.
Na'am.
To ka zauna kan dakali da mutum ya to ka ce ɗan gidan waye ya yi kaza.
Ƙara lafiya.
Kuma ka san Allah da wata gwaninta sai ce ka gaya musu ya Rasulallah.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Ba mu ce su zauna su rinka lissafa aikin bayanmu ba.
Na'am.
Ba ruwansu da aikin bawa. Na sa raƙibu da atidu.
Na'am.
In mutum ya alkhairi ga raƙibu nan ya rubuta. In ya sharri atidu ka rubuto mu.
La ilaha illallah.
Ka je kai ta kanka shi da ike yi ka ƙyale shi, na sa masu gadi. Ina ruwanka da shi?
Na'am.
Ka je kai ta kanka.
Na'am.
Alaikum anfusakum, haka Qur'ani ce.
Na'am.
Kowa je ta kansa. To kai Allah ya ce ka je kai ta kanka, ina ruwanka da ni?
Na'am.
Ba ruwana da kai. In wani laifi ne kana yi sai in koma buɗe Allah ka warkar da shi ka ba shi lafiya, Allah ka sa idai na laifin nan, ni kuma Allah ba wayo na ba zaɓa ta kai, Allah ka ɗora mu.
Na'am.
Ka huta.
Na'am.
Amma wallahi ka je kana yi da shi wannan yin da shi Ya kafi wancan laifin. Ai me yi da mutum Allah baya gafarta masa. Haka Qur'ani ya faɗa.
Na'am.
Haka manzon Allah ya faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce alghibatu ashaddu min zina.
Na'am.
Annabi ice kai da kai da mutum kwara kai zina.
Na'am.
Kalli girman zina, amma aka ce tafi da mutum. Yi da mutum ya fita. Don shi mai zina da ya zo ya ce Allah na yi zina ka hana ni.
Na'am.
Allah ai mun afuwa, sadda na ma baka bari an kama ni ba, ka rufa mun asiri.
Na'am.
To Allah na daina, na yi nadama, Allah ya yafe mun, a gafar. Sai Allah ce da mala'iku, wannan ya yi tuba, mun kalli tuban, mun ga zuciyarsa tsoron mu, ya ji tsoron mu, ko mun ga ba zai kuma yi ba.
Na'am.
Ku ɗauko zunufinsa nawa ne? Sai a ce 100,000. Sai Allah ya ce ku maimar da shi lada, ko mun gafarta masa.
La ilaha illallah.
Idan ka zo ka ce Allah na yi da wani, na yi da wani, na yi da wani, Allah ai mun afuwa.
Na'am.
Allah zai ce ba zan gafarta ma ba, wannan haƙin bawana ne, ka je gunsa ku shirya. In kuka shirya ya yafe ma, shikenan sai in gafarta ma. To kaga kowanne fa wahala.
La ilaha illallah.
Kaga ai wannan kai kaɗai zaka tuba, wannan kuma sai ka je gun mutum ka ɓata shi, duk ka ɓatancin da kai masa a gaban wane da wane, na zage ka, na ce kai ɗan kaza ne, ɗan kaza ne.
Na'am.
Kana jin zafi wa wani? In ya fi ƙarfin ka ma dukan ka zai. A to wani in ya fi ƙarfin ka zo ka ɓata shi a gun wane da wane, ko ba gun zaka zo ka gyara shi ba, da ya su rinka ganin sa da wannan illas, kuma kai ba a ce kai gadin laifinsa ba, kai ma da irin naka.
Na'am.
To ka ji dalili. Kisa to Allah ya tashi sai ya ce qul bi fadlillahi, ka ce da falala Allah ya Rasulallah.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Aka ce me falala Allah? Sai dai Ali ce annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ali me hujja? Ice a in kai sallah Allah ba zai ma sallah ba, in kai azumi Allah ba zai ma azumi ba, in kai zakka Allah ba zai ma zakka ba, in kai haji Allah ba zai ma haji ba. An gane? In kai sadaka Allah ba zai baka sadaka ba, in ka ciyar Allah ba zai baka ciyarwa ba. Amma in kai salatin annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
to Allah zai ma wannan salatin. To wannan salatin da Allah zai ma duk ya fo ina abubuwan da zaka yi. Ka yi dai. Allah ce idan ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim so ɗaya, nawa Allah zai ma? Nawa Allah zai ma?
10.
Idan kai 10 nawa Allah zai ma? In kai 100 nawa zai ma? In kai 1000 ba?
Aljanna. Ƙara lafiya. Ƙara lafiya.
Awa ɗaya ka tafi aljanna. Ai Allah ga wata wala. Eh, awa ɗaya ta baka aljanna. Eh, awa ɗaya ka tafi aljanna. To dan Allah akwai abin da zaka mai gara ɓasa kamar salatin annabi? In sallah 100,000 kai, Allah ba zai ma sallah 100,000 ba, ladan za a baka. Amma da ka tafi annabi kai salati, Allah ce ma ka samu aiki ba mi masa.
La ilaha illallah.
Ka gani? To aka ce haka ne.
Na'am.
Allah ce wa bi rahmati, da rahama Allah. Wannan fa Qur'ani ne, kakka ce hadisi ne, Qur'ani.
Gaske.
Aka ce da rahama Allah, me rahama Allah? Sai dai Allah ce annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya hujja kai ce a Qur'ani ya ce ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Gaske.
Ba mu aiko ka ba ya annabi Muhammad sai dan ka zama rahama ga alamina gabaki ɗaya.
Gaske.
To tsaya ka je alamina.
Ƙara lafiya.
Mutanen duniya kaf sunansu alamina.
Na'am.
Ce ne mun ɗaya.
Ɗaya.
Mala'ikun duniya kaf sunansu alamina.
Biyu.
Aljanun duniya rankata kaf sunansu alamina.
Uku.
Duwatsun duniya sunansu alamina.
Hudu.
Bishiyoyi na duniya sunansu alamina.
Biyar.
Dabbobin duniya na gida da na daji sunansu alamina.
Shida.
Tsuntsaye na duniya na gida da na daji sunansu alamina.
Bakwai.
Ƙwarukan duniya sunansu alamina na gida da na daji.
Takwas.
Ciyayi na duniya wanda aka shuka da wanda ba a shuka ba sunansu alamina.
Tara.
Kana ji na? Sannan ƙasa wannan ta ɗaya zuwa ta bakwai sunansu alamina.
10.
Wa mata tattara duk sunansu alamina.
Ƙara lafiya.
Kwana a nan je kan mun sama ta ɗaya.
La ilaha illallah.
Ɗauko sama ta ɗaya, me a cikinta? Tsaya ka ji. Akwai alkausara.
Na'am.
Akwai jundullahi, mala'iku ne ba sa sauka ma sai a daren lailatul qadari.
Na'am.
Akwai rafrahu masu ɗauko ƙur'ani a fada Allah.
Na'am.
Akwai ƙorama Furatu. Akwai Nilu.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Akwai Baitul Izzi.
Na'am.
Duk inda ake saukar da ƙur'ani duk suna nan gun, tarkato su sunan su alamina.
Na'am.
Tafi sama ta biyu da mala'ikun da ke ciki sunan su alamina.
Na'am.
Sama ta uku da mala'ikun da suke ciki sunanta alamina.
Na'am.
Sama ta huɗu da mala'ikun da annabawan sunan su alamina. Sama ta Biyar da mala'ikun da suke ciki da annaba sunansu alamina. Sama ta shida da mala'ikun da suke ciki da tarkacen abubuwa sunansu alamina. Sama ta bakwan da abin da ke ciki sunanta alamina. Dawo Baitul Ma'amuri da mala'ikun da suke dawafi a can saman sama sunansu alamina. Ka gane? Ɗauko mun mustawan sunansu alamina. Sidratul Muntaha da mala'ikun da suka kewaye ta sunansu alamina. Jannatul Ma'awa, Jannatul Kuldi, Jannatul Uliya, Jannatul Jalali, Jannatul Na'imi, Jannatul Ma'awa, Jannatul Rayyanu, Jannatul Firdausi. Duk sunansu alamina. Da Allah ka ji wannan karatun. Lauhu da kalamu Allan Allah da alƙalamin Allah sunansu alamina. Hijabai kaf sunansu alamina. Fadojin Allah sunansu alamina. Wutar jahannama, saƙara, lazza, hawiya, sa'ira, jahimu duk gaba ɗaya karkata sunansu alamina. An gane? Ɗauko alkursiyun Allah wacce Allah ce wasi'a kursiyu samawati wal arba. Alkursiyun Allah ta ninka duniya so bakwai, ƙasa ta ɗaya so bakwai bakwai so bakwai, ta ninka sama ta ɗaya so bakwai bakwai so bakwai. Ajiye mun ita sunanta alamina. Mala'ikun da suka kewaye ta sunansu alamina gaba ɗaya. Ɗauko rana, wata, taurari, tura sunansu alamina. Ruwa da tsawa da walƙiya da ƙanƙara ɗuma-ɗuma tura mun sunansu alamina. Mala'ikun da suke wajen sunansu alamina. Tattara su gaba ɗaya sunansu alamina. An fahimci wannan? Fadojin nan na Allah, lahutu, malakutu, lasutu, jabar, duk sunansu alamina. Tattara mun su gu ɗaya. Ka gane? Ɗauko al'arshin Allah ɗungurungun sunanta alamina. Waye bai ci arzikin Annabi Muhammadu ba? Ko akwai shi?
Ga karatu ga
Shi sa da Allah ta sai ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aike ka ba dan sai ka zama rahama ga halitta ta gaba ɗaya. Waye ba bawan Allah ba? Wa'annan diddan lissafa sunan su bayin Allah, kuma sunan su alamina. To da Allah wannan Allah ya bashi wannan matsayin.
La ilaha illallah.
Allah ya ce kowa ya ci arzikinka ga kana.
Annabi Muhammad.
Me bi na ya ci arzikinka, Allah ya ce mai sabo na ma ga kana ya ci arzikinka.
La ilaha illallah.
Duk wanda idafa ka za mu riƙe shi.
Annabi Muhammad.
Shi yasa kullum ba alfahari ba nake cewa in ba ku san annabi ba, mu ku ƙyale mu, mu da muka karanta dan cikin cokali, ku ƙyale mu gaya muku annabi. Shi yasa sai ka ga mutum wai musulmi sai ya ɗauko wata magana da bata kamata a ce musulmi yayi ba sai ya gaya annabi.
La ilaha illallah.
To yanzu dan Allah idan ba mu fito mun yi magana ba, Allah ba sai ya kona mu ba, a ce ka sani ka ɓoye. To duk malaman nan sun sani sun ɓoye. Ai ba sani ba ne, ba za su iya faɗa, ni ko faɗa nake. To ba na neman komai a gunka, ba ruwa na ma da kai. Me za ka yi mun? Kuma ba abin da za ka yi. Shi sa ka ji na ce maka ni tafiya ta ta manzon Allah ce, ba ma magana akan kowa, akan annabi muke magana, kuma shi muka sa a gaba. Shi sa ka ji ina cewa wannan kaset da nake na awa 500 ba dan a ce an iya ba, a'a, ana yi ne don godiya ga Allah. Allah ne lamunin, annabi ya yi lamunin, yasa ake yi. To wa za mu yi wannan in ba annabi ba?
Sai manzo Allah.
Ko mu ba za mu yi dan ka zo ka ce mana ka ba mu kaza ba, ba ma son komai a gunka. Mu abin da muke so ma ka waye ka gane annabi. A in kai wannan alhamdulillah, mu da ma fitan mu kenan. To Allah ya samu dace. To kaga me wannan matsayin ba za a riƙe shi ba. To wannan duk da na faɗa tana cikin irhasat, hususiya ta Annabi Muhammad. Shi kadai, shi kadai in an ce hususiya ko abin da Allah ya keɓance haka ya bi annabi, bai biye kowa ba sai shi. To wannan matsayin ba za ka taɓa ji an bai mala'iku ba ko annaba, shi kadai Allah ya dankawa.
Annabi Muhammad.
Kuma gashi ayar Qur'ani ta tabbatar masa. To wannan kenan. Annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam.
Da shi da Ukasha ibn Muhsin da Zaid bin Harisata. Kaji uku kenan? Su uku. Da wannan sahabin Sa'adu ibn Abi Waqas. Annabi ce ku zo ku raka ni.
La ilaha illallah.
Sun gangara bayan dajin Madina sai ji ana cewa ya Rasulallah, ya Rasulallah, ya Rasulallah. Annabi baya haka, yi waiwaye bai taɓa yi ba.
Annabi Muhammad.
Amma in yi haka Sai ya gano man mil 1000 a bayansa.
La ilaha illallah.
Za ka ji an ce yana gani ta baya kamar Ta gaba.
Ta gaba. Ke Annabi Muhammad.
Kuma ba ido ne a bayan ba. In wannan din ya kalli nan sai ya tafiya kawai.
La ilaha illallah.
Sai ya gano ma abin da kai da kake ganin ta gaban wallahi ba ka gan shi ba.
Gaske.
Dai haka sai ya gano barewa. Ashe take kwala ma kira.
Na'am.
Sai ce Zaid bin Harisa, Okasha, Sadu ibn Abi Waqas.
Na'am. Na'am.
Ku zo, wata dabba ce can take kira.
La ilaha
Da annabi je sai ya tarar tarko ya kama kafar ta kam. Mai tarko yana sama yana bacci akan bishiya.
Na'am.
Tarkonsa ya kama.
Na'am.
Annabi da ije sai tar da tarko ya dabarbale ta.
La ilaha illallah.
Sai ta ce ya Rasulullahi.
Sallallahu alaihi
Barewa fa zaka je yawanci mawaka suna cewa barewa ta yi magana.
Na'am.
To ba sa ɗauko usulun maganas.
Na'am.
Ka gane? Sai annabi ce to ke gashi me ke ne ya sa tarko Allah ya bashi.
La ilaha illallah.
In an kwance kiya za a yi? Ta ce ya Rasulullah, wallahi haihuwa ne ‘'ya'yana guda biyu a rami.
La ilaha illallah.
Na zo nema musu abinci sai tarko ya kama ni. Ya Rasulullah, a taimake ni, kai mai taimako ne.
Sarkin ci.
Ka ji dabba ta yarda Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
shi mai taimako ne. Yau mutum ya fito ya ce baya son taimakon annabi. A duk ba kun ji shi ba? To gashi dabba dabba.
La ilaha illallah.
Ka gani? Yasa kullum muke cewa ƴan uwa musulmi ku tsaya ku nutsu. Wannan annan ba a wasa da shi. Kuma na ja muku ayar Qur'ani na ce ba ma annabi ba, kai ma Allah ya ce ka taimake shi.
La ilaha illallah.
Ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamukum.
Na'am.
Haka Qur'ani ya gaya mana.
Na'am.
Qur'ani duk ba yana hannun kowa ba.
Gaske.
Ko zaka ja ayar da ba haka ba ne?
Ina.
Haka ba Allah ya ce.
Gaske.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, in tansurullaha, in kun taimaki Allah, yansurkum, zai taimake ku, wai sabita aqdamukum, ya tabbatar da digadigan ku akan suradi ku ƙetare ran alkiyama.
Gaske. Gaske.
To idan akwai wani mai taimakon Allah ko a cikin mu nan, to waye taimaki Allah kamar Annabi Muhammadu?
Sallallahu alaihi
Shi da ya kafa addinin, har ma ka shiga aka ce ka taimaka a ciki.
Gaske.
Me taimakon da zaka addinin Allah?
Na'am.
Amma ga Qur'ani ya gaya maka dan ya nuna ma cewa junan ma nan muna taimako. To yaya Annabi Muhammadu?
Sallallahu alaihi
Kullum ya kamata mu musulmi ma mu rinka wayewa ma da addini.
Gaske.
Kana da Qur'ani a hannun kaushe kanka zai zama a duhu.
Gaskiya ne.
Me kanka zai zama a duhu? Abu ne mai shi a fili fa, ba ɓoye ba.
Na'am. Gaske.
To ka ji karatun nan dan Allah.
Na'am.
Barewa ta ce Annabi na san kai mai taimako ne, a taimaka min in je in shayar da ƴaƴana in da ka ɗaure ni.
Na'am.
La ilaha
Yace za ki cika alƙawari? Ta ce ya Rasulullah, in ban cika alƙawari ba ubangijinka ai sai ya ƙona ni. Kawai sai annabi kwance ta.
Na'am.
Ya koma go ɗaya tsaya. Ta je ta shayar da ƴaƴan nata.
Na'am.
Ta ce ku to mu tafi. Daga nan sai ta rinka cewa la ilaha illallah, ƴaƴan suna cewa Muhammadun Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Zikirin shi ake cewa zikirin barewa.
Annabi Muhammad.
Zikirin barewa.
Na'am.
Dan Allah ka ji maganan nan. Duk malamai sun rawaito wannan karatun, wai ba ne na fara faɗa ba. Duk sun san shi.
Na'am.
Haka ta to tana faɗa. Tana daka tsalle tana faɗa, kawai sai mai farauta can sai farka. Sai an go annaba gu ɗaya, ga Sa'adu ibn Abi Waqas, ga Ukasha ibn Muhsin, ga Zaidu bin Harisata, ga kuma annaba tsaye, ga barewa da yan tana tsalle tana faɗar annabi tana gazgatawa.
Na'am.
Sai annabi kama kafar taka sai ya ɗaure, sai barewa ya sauko. Ya ce malam, malam ya naji tana magana?
Illallah.
Sai ce
Annabi Muhammad sallallahu alaihi
ya ce ai baiwa Allah ce, ni annabi ne na Allah, kuma tarkon koyi kama ta ce in taimaka in kwance ta, za ta je ta sha da 'ya'yanta, kuma ga ya ta cika alƙawari.
Na'am.
Sai ce to in kana so na baka ita, ni kwance mun ita ni daga jikin tarkona.
Na'am.
Ni ban taɓa jin dabba ta magana ba. Ka gani? To amma sai ka ga musulmi ɗan musulma bai gano wannan na annabi ba.
Na'am. La ilaha
Dabba ta gano ta daji mara hankali ma.
Gaske.
Kai ko an baka abu uku.
Na'am.
An baka ilimi.
Na'am. Da
An baka hankali.
Na'am.
A hankalin an baka lura.
Na'am.
To Ita waccan ba a bata ba. Yanzu ba a kama ta aka yi tarko ba?
Na'am.
Za a iya gaba a ɗana mata bata gane ba a kama ta.
Gaske.
Haka ne? Kai ko nan aka tare ka.
Allah ƙara lafiya.
Gobe za ka bi?
Ina.
Aka ce a nan tare mutane ake. Kaga hankalinka da lurarka sun ma aiki.
Na'am.
To shi yasa kullum ake so musulmi irin a ganewa, saboda wannan duniya ba ita kenan ba.
Na'am.
Duk wani mai matsayi fa a duniya, duniya ta ɗauke shi.
Gaske.
Ta haife babba ta ɗauke babba, ta haife ƙarami ta ɗauke ƙarami, ta haife annaba ta ɗauke annabawa.
Na'am. Na'am.
Fitinannu ta haife ta ɗauke fitinannu. Yanzu ba tarkace ne.
Gaske.
Gaskiya ne.
To ba annaba, ba manzanni, duk wani wali da kaji an faɗa babu shi.
Gaske. Na'am.
Sai mu fa gutsa gutsa.
La ilaha illallah.
Allah in bar da Allah ya ga kallon kuma masoya annabi, ai da ba wannan karatun ake ba.
Jagora na Sallallahu
Mm.
Shi sa to wajibi ne musulmi ya tsaya ya nutsu. Annabi ya kwance wannan barewa.
Na'am.
Na rantse da Allah tun daga daji ta biyo annabi.
Mm.
Tana la ilaha illallah, ƴaƴanta suna Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu.
Haka ta biyo sai da aka zo dab da gari na Madina za a shiga, sai ce to tsaya.
Mm.
Ki koma iya nan.
Na'am.
Ta ce ya Rasulullah ai mun addu'a. Ni da ƴaƴana ka a kama mu. Ice to har abada wani mutum ba zai farauta ku ya kama ku ba.
Ya Rasulullahi.
Ka ji maganan nan.
Na'am.
Ta zo kusa da annabi ta lashi kafar takalmin manzan Allah.
Annabi Muhammad.
Barewa ishafa kanta, ishafa kanta, ƴaƴanta suka ta tunkuɗo su suka shafi kafar takalmin annabi, ya shafa kansu, ya ɗau ɗaya da hannunsa na dama, ya kuma ɗauka ɗaya da hannun nasa na dama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka san shi manzo Allah duk jikinsa dama ce.
La ilaha illallah.
Kai ne kake da hagu da dama.
Ƙara lafiya.
Ya ajiye su, ya ce to Allah ya tsare ku, ba abin da ya same ku. Shikenan.
Gaske.
To yanzu wa'annan sun fi ka dafa'i.
Gaskiya ne.
Ko ba su fi ka dafa'i ba?
Sai ma.
Su duk inda za su gaba mai taɓa su.
Gaske.
Kai ko ba.
Ce musu.
Kai ko kama ka za a yi.
Allah ya lafiya.
To saboda haka ƴan uwa wajibi ne musulmi ya tsaya ya nutsu.
Mm.
In aka ce wannan annabi ne, to magana ta ƙare.
Gaske.
To wannan tana daga cikin mu'ujizar manzon Allah, zance da dabba.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Na maimaita
Wata rana annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam ya taho da shi da Zaidu bin Harisa su biyu.
Sallallahu alaihi
Na'am.
Sai ga wani mutum babba akan jaki, sai isau kai ce an ce kai annabi ne.
Mm. Na'am.
Sai annabi kalle shi haka ya ce gaskiya ne, ni annabi ne na Allah.
La ilaha
Allah ya aiko ni daga mahudar rana zuwa mafaɗarta, ne kiran mutum da aljan.
Na'am. Mm.
Duk wanda zai karɓi la ilaha illallahu ta nuna zai karɓa, kuma sannan zan lamunce ma aljanna.
Muhammadu
Na'am.
Sai ce to an ce annaba suna yin mu'ujiza, kai ba a baka bai? Ce an bani. Me kake so a yi maka? Sai ya ce kawai ka ce in mutu.
La ilaha illallah.
Sai annabi ce a'a, kai wani irin mara fasaha ne kai, ai ba ka da fasaha. In aka ce ka mutu kuma kai ba kai musulunta ba, a me ka mutu? Sai ce a na mutu sai ka tashe ni. Sai ce a'a, wani abu za ka faɗa dai wanda zai ƙarar da kai.
La ilaha illallah.
Sai ce ai ni wata aya nake so babba wacce za ka nuna min.
Na'am.
Sai ce da manzo Allah to hannuna wannan na nan
Mm.
ka ce ya faɗi ƙasa.
La ilaha illallah.
Sai ga Jibril ya zo. Allah ce ne faɗin.
Na'am.
Sai ce Jibrilu ai bai san komai ba a tafiyarsa.
Ya Rasulullahi. Mm.
Ka ji ba manzo Allah bai san komai ba a tafiyar.
Sallallahu alaihi wasallam. Sarkin sulhu.
Shi annabi tausayi ne da shi. Shi sa Allah ya ce ma bil mu'minina ra'ufur rahim.
Na Muhammad.
Allah sunansa ne ar-ra'ufu ar-rahim, sai bai manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Mu Qur'an ne faɗa bil mu'minina ra'ufun rahim.
Mm. Gaske.
Ar-ra'ufu sunan Allah ne, ar-rahim sunan Allah ne. Sai ya ce da manzon Allah kai ma ar-ra'ufu, kai ma ar-rahim.
La ilaha illallah.
Ko ba kai saka ce ba haka ba ne.
Gaske.
Cikin laqad ja'akum rasulun min anfusikum
Na'am. La ilaha illallah.
azizun alaihi ma anantum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Haka Qur'ani ya gaya masa.
Karatu ga hujja.
Kaji Allah yana ɗaukar sunansa ina bai manzon Allah.
Na'am.
Kuma sunan fa wannan sunayen ɗaya aiki a duniya, ɗaya aiki a lahira.
Na'am. Na'am.
Duk wanda zai shiga aljanna da arrahimu zai shiga.
La ilaha
Sai Allah ya ce sunanka ne kuma sunana ne, kuma da shi za a yi dabdala a ran alkiyama.
Na'am. Mm. Gaske.
To yaya?
La ilaha illallah.
Kuma Qur'an ne ya gaya ma kai ba Duk malamin da ka sani a duniya ka je ka ce fassara mana zai ce sunan annabi ne.
Na'am.
Gaskiya ne.
Sunan waye kuma ce sunan Allah ne.
Allah ne.
Gaske.
To ya aka yi haka?
La ilaha illallah.
Kuma alkiyama na rantse da Allah duk wanda zai shiga aljanna da wannan sunan zai shiga Arrahim.
Na'am.
Kuma Allah ya ce sunana ne kai ma sunanka ne.
Gaske.
Arra'ufu kuma shine mai tausayi, mai kawaici, mai afuwa, mai gafara kuma ya gaya annabi.
Mm. Mm. Na'am. Na'am. La ilaha illallah.
Kuma gashi bawansa ne annabin.
Gaske.
Kuma to shi yasa kullum mu ba ma ci ai mu annabin yadda bawan Allah ne dan bawan Allah ne dan baiwa Allah ne.
Mm.
Amma mun ce a taska Allah ba irinsa ba a yi ba ba za a yi ba.
Gaske.
An yi an gama.
Allah ƙara lafiya.
Akan wannan mu muke faɗa annabi ba kan wani abu. Mu al'umma annabi ma masu saukin kai ba sa shirka.
Na'am.
Gaskiya ne.
Girman kuma ba ko waye sai bai annabi girma.
Mm.
Waye shi
Na.
Gaske.
in ba Allah ba ko akwai shi?
Gaske. Na.
Ina.
Babu. To ƙarshe sai ce Jibrilu a ƙyale shi, a ƙyale ma hannunsa.
Gaske. Mm.
Sai ce kai nemi wani abu, sai ce in dai hannu na ya ƙasa.
La ilaha illallah.
Kawai sai Jibrilu ɗan ɗalle gefen sanan sai ga hannu a ƙasa.
La ilaha illallah.
Ya rinka birgima ina ya Rasulullah hannu na fita ce kai na ce ka bari.
Ya Rasulullahi.
To kai na ce ka bari ka ce ai maka.
Na'am.
Ba a zuwa gaban annabi a shafari.
Gaske.
Kai rashin kunya ka tafi ƙarya kake.
Ina.
Wane mutum?
Ba zai yiwu ba.
Na'am.
Ka gane?
Mm.
Sai ya riƙe ƙafa annabi.
Na'am.
Ina Rasulullah ai mun afuwa. A yafe mun ban san haka abi ki akwai ba.
Mm. Na'am.
Annabi ce Jibril ai afuwa sai ce a to in za ka yi ni ka ga tafiya ta Allah ne ya ce yana taima magana in masa.
Mm. La ilaha illallah.
Ne masa kuma ne tafiya ta sai ya tafiya sai ya sama.
Mm.
Annabi ya ɗauko hannun.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Sai ya ce daga yau ka daina irin wannan ice to.
Mm.
Annabi ya kama hannun duk ƙasa ya karkaɗe ya karkaɗe yashin.
La ilaha illallah. Mm.
Ya ɗebo jinin da yashin gun sai ya damalmala masa haka a wajen annabi Muhammadu.
La ilaha illallah. Likitan likitoci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ya haɗa hannun karab sai ya kama.
Mm.
Da in mutsuka jijjiga shi sai ya ce jijjiga hannun ya haka ya haka sai annabi ce rufe idan ka rufe da ya haka sai ya sata la'i haka iyaka sai wa ɗayan haka.
Annabi Muhammad. Ke. La ilaha illallah.
Sai ce wanne ne ya faɗi haka ya ce a'a sai ya rungume annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To bai ba gun ɗinki kuma ya kasa gane na dama ne ko na hagu.
Likitan likitoci.
To wallahi ta inda yake ganewa hannun ne ko in ya shiga dusu ya ga inda annabi ya taɓa gun yana yi makyalli.
Na'am.
Ta nan ya gane nan annabi Muhammad ya gyara.
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi.
Ba ciwo ba tabo ba komai.
Sai haske.
Na'am.
To yanzu kaga mai wannan matsayin ka zo gabansa kai wata magana.
Mm.
Na.
Na.
In ya ƙyale ba Allahnsa ba zai ƙyale ka ba.
Gaskiya ne.
Gaske.
Shi yasa shi annabi ba a so kai ba hawan kawara.
Mm.
Ba a masa hawan kawara shi.
Gaske.
Shi Allah ne yake tare masa.
Mm.
Sai Allah ya saukar da inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal autar.
Na'am. Gaske.
Izo ce da annabi kai ka ce Allah naka ne kuma ya kashe ma 'ya'yanka.
Mm.
Abdullahi na gudu gab gab imutu, Alƙasim gab gab imutu. Allah baya son ka da yana son ka ya kashe ma 'ya'ya ya baka da ɗa namiji ko ɗaya.
La ilaha illallah.
Sai ya ce ai akwai hikima Allah.
Mm.
La nabiyyu ba'adi ba annabi bayana in ko na haihu na baɗa sai ya zama annabi.
Mm. Gaske. Mm.
Kuma Allah ya ce ba za a annabi baya kuma ɗan annabi annabi ne.
Na'am.
To ya za a yi?
La ilaha illallah.
Shi sa sai su gaba ni kuma na to.
Na.
Mm.
Saboda kaina Allah ce ba annabta sai tashin alkiyama.
Mm.
Tun daga zamanin annabi yanzu abin da ya rage mana tashin alkiyama.
Na'am. La ilaha illallah.
Shi yasa kowa ya ƙoƙari ya ɗan yi guzurin da zai tafi da shi gun Allah.
Gaske.
Saka da alheri.
La ilaha illallah.
Shi yasa duk abin da yake na sharri ne annabi bai taɓa yin sa ba.
Na.
Gaske.
To kai ma musulmi kakkai.
Na.
Na'am.
Duk abin da yake na sharri ne an wa annabi baya raddi sai dai yi alkhairi.
Na'am.
Na.
Mm.
Tunda da zai ya zai wannan.
Na'am.
Gaskiya ne.
Ka sai kawai da kai ƙyale shi.
Mm.
Amma sai ce a'a.
Mm.
Wanda suka yi annabi san mu suka yi masiri manzo Allah ƙyale shi. Yace da sabai ba ruwanku da su.
Gaske. Mm.
Sun mun Allah ya tare mun ya warkar da ni.
Na'am.
Inda bai warkar da ni ba ku san an yi ba ni ma ban san an yi ba.
La ilaha.
Kaga magana ta kare.
Gaske.
Kenan ya hana ice kawai a ci gaba da harka.
Na.
Wanda ya abun gashi ana kallon su kuma annabi ya hana a taba shi.
Mm.
Kaga magana ta kare.
Zan Allah.
To kullum abun da ake so da mumini in
Sarkin haƙuri.
Na'am.
wani ya ma sharin mallaki zuciyarka in zaka iya yi ma alkhairi ko ka rabu da shi.
Na'am. Mm.
Kawai shikenan ka huta.
Na'am.
Saboda haka sifar manzon Allah take.
Sallallahu alaihi.
To in mun zo gobe za mu tashi iqtarabatu sa'atu wan shaqqal qamar.
Sallallahu alaihi. Mm.
Ya akai Allah annabi ya kira wata duniya ya zo ya tsage.
Na'am.
To na san akalla kiran wata mu bashi awa 3.
Na'am.
Wannan dai mun taɓa eh in Allah ya da.
Taya ka bincike.
Saka da alheri.
Allah ƙara lafiya.
Allah ƙara mana
Alaikum.
Sanya.
Allah ƙara mana ƙaunar annabi.
Amin. Jagora na masoya manzon Allah.
Allah ƙara mana ƙaunar annabi.
Amin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka bar mu da annabi.
Amin.
Amin.
Duk rintsi, duk rikici, duk taɓarɓarewa.
Na'am.
Na.
Na'am.
Allah ka bar mu da annabi.
Sallallahu alaihi.
In ka bar mu da manzon Allah babu rintsin ba taɓarɓare ba rikicin.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To kana da annabi Na sha gaya muku, duk mai ƙaunar manzon Allah wallahi ba zai cuta ba.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi Gaske.
In ka ga ya cuta, to ƙaunar annabin ta baki ce, bata je zuciya.
La ilaha
Shi kuma Qur'ani abin da ya ce, ya alamu kha'ilatul a'yuni wa ma tukhfi sudur.
Na'am.
Haka Qur'ani ya faɗa.
Na'am.
Yace ina kallon ha'incin ku da na ido da abun da zuciya take kudircewa.
Na'am.
Duk wanda ya ɗarsa a ransa baya san annabi na Allah ce ina kallon zuciyar da abin da ta kunsa. Ai tana Allah ya gama da kowa. Ai nan ne ai inda Allah yake kallo, inna Allah ta'ala la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum. Allah baya kallon surarku da dukiyarku, walakin inna ma yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah ce ina kallon zuciyarku da irin aikin da kuke aikata a gaba. Allah i karɓi, i kalli jiki, i kalli zuciyarku da abin da gaba take aikata.
Na'am.
Allah kawai ya ƙyale ku.
Gaske.
Yace ina dai marsadi, ina madakata, kowa zai zo itar da ni. Kaki kaso sai ka je.
La ilaha
Kaga sai kama zan abin da zaka yi. Yau annabi salati alaihi salatu wassalam. Allahumma salli ala sayyidina
Ƙara lafiya.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى على محمد بن عبد الله رسول الله.